Shugaba Tinubu ya bar Abuja don halartar manyan taruka a ƙasashen Faransa, Kenya da Rwanda. Atiku zai je Amurka kan matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya. Direbobi da masu abeban hawa a Abuja na kokawa kan tsadar man fetur. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tashi daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja zuwa ƙasar Faransa. Daga nan zai wuce Kenya da kuma Rwanda domin ziyarar aiki. Hotunan bidiyo daga wajen bankwana sun nuna yadda shugaban ya isa filin jirgin, inda manyan jami'an gwamnati suka raka shi. Yayin da Shugaba Tinubu ke hawa jirgin, jami'an rundunar soji sun yi masa gaisuwar ban girma yayin da jirgin ke shirin tashi. Tsohon ministan wutar lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai goyi bayan kowane ɗan takara ba dangane da zaɓen gwamnan jihar Oyo na shekarar 2027. Adelabu ya ce shugaban ƙasar ya ba shi shawarar ya ci gaba da neman takararsa, yayin da jam'iyyar za ta duba yiwuwar cimma matsaya ta bai ɗaya ko kuma gudanar da zaɓen fidda gwani kai tsaye. Ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da aka gudanar a Ibadan. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya tabbatar da cewa zai kai ziyara Amurka domin jan hankalin duniya game da taɓarɓarewar tsaro, matsin tattalin arziki da kuma matsalolin shugabanci a Najeriya. A cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibe ya fitar a ranar Lahadi, Atiku ya bayyana cewa zai gana da manyan hukumomi da masu tsara manufofi a Amurka domin tattauna halin da Najeriya ke ciki. Shirin tafiyar Atiku zuwa Amurka na nuna yadda matsalar tsaro da shugabanci a Najeriya ke ɗaukar sabon salo, inda 'yan siyasa ke neman a ji muryarsu a matakin ƙasa da ƙasa. Nafi'u Bala da ke iƙirarin shugabancin jam'iyyar ADC ya ƙaryata rahotannin da ke cewa rayuwarsa na cikin haɗari sakamakon rikicin jam'iyyar. Rahoton ya bayyana cewa Bala ya fito fili ya musanta wani labari da ke yawo wanda ya nuna cewa ya yi nadama kan rawar da ya taka a rikicin ADC, tare da cewa ana barazanar hallaka shi. A martaninsa, ya bayyana cewa labarin ƙarya ne kuma an ƙirƙire shi ne da gangan. Ya jaddada cewa bai yi wata hira da kowa ba kan batun, kuma bai ba kowa izinin yin magana a madadinsa ba. A cewarsa, duk wata magana da ke cewa rayuwarsa ko ta iyalinsa na cikin haɗari ba gaskiya ba ce, illa ƙoƙarin yaɗa jita-jita. Direbobi da masu abeban hawa a Abuja sun roƙi gwamnatin Najeriya ta gaggauta ɗaukar mataki domin rage raɗaɗin tashin farashin man fetur da ke ƙara jefa su cikin mawuyacin hali. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito, farashin man fetur ya tashi daga kusan ₦900 a watan Fabrairu zuwa ₦1,440 a kowace lita a halin yanzu. Direbobi da fasinjoji sun bayyana cewa wannan ƙarin farashi ya haifar da tsadar kuɗin sufuri, wanda ya jefa mutane da dama cikin wahala. Wasu direbobi sun dakatar da aiki saboda rashin samun riba, yayin da fasinjoji da dama ke taƙaita zirga-zirga ko yin tafiya a ƙafa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Shugaba Tinubu ya bar Abuja don halartar manyan taruka a ƙasashen Faransa, Kenya da Rwanda. Atiku zai je Amurka kan matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya. Direbobi da masu abeban hawa a Abuja na kokawa kan tsadar man fetur. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar, nake cewa mu kasance lafiya.